Bismillahirrahmanirrahim. Arne, babi na biyu. Zara ido kawai take tana mutsu-mutsu. Yana ɗaki Abba, Zaffar ya faɗa. Mai yasa ba ku taho tare da shi ba Zaffar? Haba Alhaji, ka bar yaran nan su ci abinci mana. Ai yana da ƙafa, ya fito mana, ko so yake ana goya sa. Cikin ranta tana cewa kamar ɗan sarkin arna ko? Hmm. Bai ce komai ba ya tashi ya wuce sama. Bayan mintuna kaɗan sai gashi ya sauko da Rafal biye a bayansa. Zauna a nan. Laraba, zuba mai abinci, ya faɗa wa mai girkin gidan da ke tsaye. Ke da Allah ki tasar mana a kai, ki ƙyale shi zai zuba. Wani mugun kallo da Alhaji ya mata ya sa ta yi shiru ta natsu. Nan Laraba ta sa masa abincin idonsa a ƙasa, ƙirjinsa na dukan uku-uku. Ci mana Rafael. Nan ya ɗago kansa sannan ya fara ci a hankali. Tsaki Hajiya Mariya ta ja ta tashi ta bar wajen. Kwanan Alhaji 2 da tafiya Lagos, ko abinci Rafael bai samu ya ci. Haka ya kwanta, ruwa mai sanyi ya ji an watsa masa. Tashi! Da sauri ya miƙe da jiƙaƙƙen kayan jikinsa. Tashi ya yi ya biyo ta. Backyard nan ta ajiye masa wasu kaya da ita kanta bata san amfaninsu ba. Kawai a store ta ɗebo. Wanke mun su yanzun nan, ta faɗa ta juya abinta. Jiri ne ke ɗibarsa tsabar yunwa da kasala da yake ji. Ga sanyi amma haka ya kafa kansa akan wankin nan, sai famar yi yake yi. A hankali ya ji ana sa key ma ƙofar backyard da ya shigar da su cikin main house ɗin. Zaffar da Faryal ne suka taho cikin haɗaɗɗen kayan barcinsu. Ta sa pink riga da wando, shi kuwa Zaffar ya sa sky blue riga da wando. Zaffar ya yi masa shh inda suka ƙaraso da niyyar taya sa wankin. Me ya fito da ku? Ya faɗa a hankali. Mun je ɗakin ka ne ba mu gan ka ba. Hmm. Ƙarya Zaffar, faɗi gaskiya. To mun jiyo ka da Momi ne shi ya sa muka zo, shi kenan? Ɗan zaro ido Rafal ya yi. Zaffar please ku koma ciki kar ta zo. Yaya Rafal, ai na kulle ƙofa, kafin ta zo za mu gudu mu ɓuya, kar ka damu. A cikin raɗa suke maganar kamar wasu marasa gaskiya, su uku a kan wankin. Faryal, kar ki sa, ya isa haka, kar sanyi ya kama ki. Zo ki zauna a nan. Nan ta fara yi musu game a kan wa ya fi iya dirza kaya. Shiru suka yi sakamakon bugun ƙofar da aka fara da ƙarfi. Kai Rafael, ko wa kake da suna, wa ya baka izinin kulle mun ƙofa? Nan suka daburce suka fara neman hanyar ɓuya a cikin shukar da ke wajen. A hankali ya buɗe ƙofar, bai ankara ba ya ji saukar mari tas a fuskarsa. Don ubanka wani munafurcin kake ƙullawa a nan? Nan ta fara dube-dube tana yi tana zaginsa. Tsoro ne cike a zuciyarsu. Zaffar da suka riƙunƙune a ƙasan ƙatoton shuka da ta tsaya a tsakiyar wajen. Hajiya ki yi haƙuri, wankin nake yi. Yi min shiru ƙazami arnen banza ɗan wuta. Allah ya tsine haihuwarka, shegen yaro. Ka zo ka fancama cikin rayuwar mutane. Hannu ta miƙa za ta sake wanka masa mari a kumburarren fuskarsa. Ya ɗan ja da baya, ba ta same shi ba. Wani uban tsawa ta daka masa. Ni ce za ka kaucewa iye? Lalle kam ka fara fuka-fuki. Tun ba a je ko'ina ba? To biyo ni ciki, yau zan bambance maka tsakanin mutum da dabba. Nan ya fara bin ta zuwa ciki, zuciyarsa cike da tsoro da fargaba. Bayan wata 2 a gidan Alhaji, Rafal ya warware normal, kamar ba shi ba. Zaune yake a ƙofar masallacin gidan yana sauraron Zaffar da ke karatun Alƙur'ani bayan sallar asubahi. Natsuwa ya yi tamkar wanda ya san abin da ake cewa. Har cikin ransa abin na sanya shi jin natsuwa, shi ya sa ma ya nace kullum sai ya biyo sa, ko a sace ne ya laɓe yana ji. Ƙarfe 7 saura suka nufi gida tare. A sace Rafal ya shiga ɗakinsa domin kuwa Hajiya ta hana su haɗa hanya da su Zaffar. Shi kuwa kullum yana liƙe duk inda za su je da shi, musamman ma Zaffar da ke sa'arsa ne. Sai ya ɓuya a gefe guda har ya gama harkokinsa kafin su dawo. Hajiya kuwa ba ta damu ba ma saboda a ɗakinsa ta ce ya dinga zama, kar ya fito mata cikin gida. Alhaji Abdullahi ɗan kimanin shekaru 45, Bafulatani ne ɗan asalin ƙauyen Adamawa a Najeriya. Mahaifinsa Alhaji Muhammad Ja'e da mahaifiyarsa Hajiya Salima, ita kuma asalin 'yar Ethiopia ce. A tsaye yake duk da shekaru ya fara ja, kyawun halittarsa bai ɓoye ba.
Mutum ne mai ilimi sosai da sanin yanayin zamantakewa. Kafaffen mai kuɗi ne wanda ya samo asali tun daga mahaifinsa, ya mallaki kamfanoni a Najeriya da ƙasashe daban-daban a waje. Alhaji Abdullahi da Hajiya Mariya auren zumunta aka yi musu, ita kuma 'yar Ethiopia ce ta wajen mahaifinta. Mariya dai 'yar dangin mahaifiyar su Alhaji Abdullahi ne. Hajiya Salima fara ce sal, tana da kyau na gani na faɗa, sai dai arziki da rurin mallakar duniya ta sa ta zarmewa cikin tsananin son abin duniya. Hajiya Mariya ba ta haihu da wuri a gidan Alhaji ba, kasancewarsa mai wahalar zama waje ɗaya da kuma ƙaddarar Allah. Shekarunsu na huɗu da aure ne Allah ya fara ba ta haihuwa, nan aka samu Zaffar, kafin Faryal da ta fito bayan shekara 4 da haihuwar Zaffar. Farare ne sal ga baƙin gashi yale-yale mai tsayi kwance a kansu, sai manya-manyan idanuwansu, in ka gansu ma za ka ɗauka yaran Larabawa ne. Ta so ta sangarta su da son nuna musu abin duniya da sakarci irin na yaran manya, amma ina! Inna Salima mahaifiyar Alhaji da shi kanshi Alhaji sun sha ƙarfinta wajen tarbiyyantar da yaransa, don kuwa ilimin addini ya fara nema musu a gida tun suna ƙanana sosai, ana musu kamar lesson da malaminsu Malam Mamman wanda yake zuwa weekend tun 10 na safe. Faryal duk da ma ita ƙarama ce, shekarunta 9 a duniya kawai, amma Allah ya azurta ta da tausayi da kaifin basira. Tana da taurin kai amma zuciyarta na da sauƙin tarairaya, ga shi Allah ya ba ta ilimi. Domin har takara suke da yayunta wajen ɗaukar karatu. Sun girma cike da ƙauna da tausayin junansu. Nasihohi da wa'azi da Malam Mamman ke yawan yi musu na musamman, shi ne ya yi tasiri a kan daɗa gyara tarbiyyarsu da nagartarsu. Domin kuwa Alhaji Abdullahi ya umarce shi da ya ware lokaci na musamman na koya musu ɗabi'a bisa ƙa'idojin Musulunci da ba su tarihi a kan halayen Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Komai tare ake yi musu, wurin barci ne kawai kowa da nashi ɗakin. Jan shi ta yi har cikin wani ɗaki empty ba komai a ciki, sai Chinese carpet da aka shimfiɗa a kan tiles. Tsugunnawa Rafal ya yi yana, "Hajiya don Allah ki yi haƙuri, ba zan ƙara ba." Dariya ta fashe da shi. "Ka ce me? Ba Allah za ka kira ba, Jesus ɗinka za ka kira, kamar yacce ka saba." Nan ta jawo wayar wuta ta dinga zabga masa ko ta ina. Ba ta damu ba tun yana kukan ana ji har ya fara na zuci. Ga yunwa ga gajiyar wanki. Ita ko Hajiya Mariya ba ta bar dukansa ba har sai da ta ga ya faɗa ƙasa sumamme. Kuka Faryal take yi sosai. "Yaya Zafar, ka kira Abba mana, Momi dukan Yaya Rafael take yi tuntuni fa," ta faɗa cikin kuka. Shi ma da hankalinsa ya gama tashi, ɗaukar wayarsa ya yi ya danna lambar Abbansu. Sau biyu ya yi ringing ba a ɗauka ba. Ya sake kira yana sawa a kunne ya ji an ƙwace wayar. "Me nake gani? Wa kake kira Zafar?" Nan ta duba. "O ubanku kuke nema ko? Me za ku ce masa?" Shiru suka yi dukkaninsu in ban da ɓari ba abin da suke. "Faryal, me za ku ce wa Abban naku? Ku faɗa min ko na yi muku shegen duka irin na arnan can." "Mom, mun ga kina dukan Yaya Rafael ne, shi ne." "Yi min shiru a wajen!" Hajiya Mariya ta daka masa tsawa. "Wato azzaluma tana zalunci bari ku kira sarkin yaƙi ko? To bari ku ji, idan na ji ko na ga wani daga cikinku ya faɗi wani abu, ina kun ga abin da na yi wa yaron nan." A tare suka gyaɗa kai. "Good, to naku sai ya fi nashi, kuna ji na?" Ringing wayar Zaffar ta fara yi. Ɗagawa ta yi ta ga Abba. Ga shi ta miƙa masa, "Ina jin ka, ka amsa a nan ka sa sifika. Saura ka ƙetare abin da na gaya maka yanzu." "Hello Abba." "Zaffar, ya dai lafiya kuwa?" Zare masa ido ta yi. Nan ya fara "Lafiya lau Abba. Dama muna wasa ne da Faryal shi ne muka kira ba mu sani ba." "Oh ok, na fahimta, ina Rafael kuma?" Nan gaban Jafar ya faɗi. Shiru ya yi bai ce komai ba. Sa hannu ta yi ta ƙwace wayar ta kashe abinta. "Ku wuce ku bani waje." Da gudu Faryal ta wuce tana ƙara sautin kukanta. Shi ma Zaffar ya bi ta zuwa sama. Kiran wayar ta Alhaji ya yi. "Alhaji, komai lafiya, sun ce wasa suke yi, ka san Faryal da Zaffar ba a raba su fa." "To ina Rafael?" "Yana can ɗakin sama na, ni fa Alhaji ka ga zan shiga ciki. Sai da safe." Kat ta kashe wayarta. Alhaji Abdullahi da hankalinsa bai kwanta ba. Saƙe-saƙe kawai yake yi a ransa. Da ƙyar ya kawar da tunanin bisa dalilin maganarsa da Zaffar ɗazu.
Waya take yi ko zama ba ta yi ba. Shafa'atu ke dai bari, ni wallahi na shiga uku, baƙin ciki zai kashe ni a gida. Me ya faru haka Mariya? Kin san ba abin da ya isa ya sha miki gaba ina duniyar nan kam. Faɗa min me ya faru? Shafa, kin ga yadda Alhaji ya zuba kuɗi ma yaron nan yau a mall kuwa? Ke kya ce shi ya haife sa. Kika ce mene? La ilaha illallahu. Cap, Mariya, a idonki ake wannan jihadin wutan? Lalle kam. Ai dama na faɗa miki ba kin tsaya sanya ba. Ai kwanan nan ma za a mance da yaranki a ɗaura su a kan komai. Kut, don Allah daina faɗar wannan maganar Shafa. Cabɗijam, da kuwa tabbas akuya za ta ci bulok in ban kashe shi ba. Shi ɗin wa? Arnen banza ɗan wuta? Ta faɗa tana faman huci. To ni dai na faɗa miki. Ki ƙara ɗamara in ba haka ba kuwa za ki ce na faɗa miki. To Hajiya Shafa ya zan yi yanzu? Mafita nake so kawai. Kin ga yanzu Alhaji yana hutu, kullum yana gida, ga shi al'amarin Alhaji ne yanzu sai a hankali. Shi fa duk lokacin da na kawo maganar yaron nan baya saurara ta, wai ban isa na taɓa yaron nan yana nan ba fa. Ke Mariya, ki kwantar da hankalinki, cikin satin nan zan zo za mu san abin da za a yi. Yauwa Shafa, ko na ji magana. Ki taho ma akwai abubuwan da na ɗauko miki ke ma. Shewa Shafa ta buga daga cikin wayarta ta ce to ƙawata an gode sosai, sai na zo ɗin. Cikin ɗakin Alhaji zaune suke a kan farar kujera da ke zagaye a wajen. An yi musu kwalliya da jajayen throw pillows. Hannu ya miƙa ya ɗauko wani carton ɗauke da kwali madaidaita guda biyu. Kowa ya miƙa masa, ya ce musu su yi amfani da shi. Waya ce ƙirar iPhone baƙaƙe guda biyu. Sannan ya ciro bandir ɗin kuɗi 'yan 500-500 ya ba su, kowa ya ajiye a durowarsa. Ware ido waje Rafal ya yi, da sauri ya ƙasa ya tsugunna ya fara godiya, har hawaye sai da ya yi. Ba na ce ba na son kukan nan ba Rafael. Zafar tashi ku je ku kimtsa gobe fa zai fara bin ku makaranta. Da safe ƙarfe 7:30 direba ya ajiye su a New Nigerian International School. Suka nufi kan assembly seat. Kowa sai kallon Rafael yake, musamman ma da yake ba su taɓa ganin Zafar da wasu ba. Kullum su biyu ne da Faryal ɗinsa. Zama kowa ya a kan seat ɗinsa a assembly hall. Aka gama yi musu bayani kamar kullum. Khalid wani ɗan ajin su Zafar ya taɓa shi. Hi dude, wannan bro ɗinka ne haka? Haha Khalid me ka gani? Na gan shi ne kyakkyawa, ya faɗa yana kashe wa Faryal ido. Tsaki ta ja ta ɗauke kanta. Shegen gulma kawai. Eh ɗan uwana ne. Meet him. Nan Khalid ya miƙa wa Rafael hannu yana masa wani kallon raini. I'm Khalid Garba and you? Murmushi Rafael yayi ya ce, Hi Khalid. Ya juya kansa. Taɓa baki Khalid yayi ya ce, To fa irin ku muke so ai. Nan aka fara shiga aji kowa ya wuce ya je ajinsu. Rafael na SS1, Zafar na A, ita kuma Faryal na JSS 1A. Haka rayuwa ta ci gaba wa Rafal a gidan Alhaji Abdullahi. Idan yana gari sauƙinsa, idan baya nan kuma hatta makarantar Hajiya Mariya ba ta barin shi ya leƙa. Idan ma ya samu ya je to ita da kanta za ta ce za ta ɗauko su. Haka za ta bar sa a wajen yana ji yana gani, sai dai ya biyo motar haya ya dawo. A makaranta kuwa shaƙuwar Faryal da Rafael ya fi nunawa, saboda ko break ne wajensa take fara zuwa, kafin Zafar ya fito. Duk da sa idon da sauran 'yan aji suke masa, hakan bai sa Rafael jin wani abu a ransa ba, duk da ma ya san ba yaron da baya ji da kansa a makarantar, musamman ma Khalid da ya sa wa ƙahon zuƙa, ga raini da nuna arziki. Sai ɗan kaɗan daga cikinsu ne masu nagarta da sanin mutuncin mutane. Ranar vocational activities, kowa ya sanya kayansa na sport. Faryal ce a gefe tana kokuwa da gashin kanta da ya ƙi zama cikin p-cap ɗinta. Yaya Zafar gyara min mana, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ke kin cika fitina ba kin ƙi ki yi ƙawaye ba, ai ba ɗaura miki da zan yi, ni ba ɗan aikinki ba ne. Turo baki ta yi ta ce to haka ne ko, kai ma za ka zo wata rana. Nan ta wuce wurin Rafael da tuntuni ya gama shirinsa, kallonsa kawai ta tsaya yi bata ce komai ba. Faryal ya dai? Kin sa min ido fa. Ban yi kyau ba ko? Murmushi ta yi. Ɗaura min kaji, ta faɗa tana lanƙwaso muryarta. To juya na ɗaura miki. Nan ya kamo surarta ya ɗaure mata ya tattara gashin kamar shuku.
Sai ya bar ɗan kaɗan ya sauko ta gaba. Ita ma ta yi kyau sosai. Kanta yayi kamar wata baby. Still bata ce komai ba. Ta juya tana kallon sa. Waro mata idanu yayi ya ce, to masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.